Ce mutum ya yi don dibara mutum ya yi saboda kada ya kaɗa kai ne hanyar shirka. Amma ta gehen wancan shi akwai illa. Illar da akwai, shi ya riga ya yi imani da boka, sannan duk buƙatar da ke biya, abin da yake gani boka ne ke aiki, abin yake tafiya, ba wai daga Allah ba ne madaukakin sarki. To kaga babban abin da ya fi shine a yi mutum bayani yadda zai fahimci abin nan ya bari. Ko da daga baya ne an yi an ƙare, bukatu ne sun biya, duk yana ganin cewa kaza da sai mutum ya mai bayani, ya ce ai lokaci kaza da kaza da kaza faru, a ce eh, to ka da abin da yake, wallahi ba aikin boka ba ne, kawai roƙa maka Allah Maɗaukakin sarki an kai ta yi. Ko da mutum bai ce na ta roƙa ma Allah, ce roƙon Allah an kai ma buƙata ta biya, wallahi ba boka ba ne, kaji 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 kaji, addu'a an ka rinka yi ma. To kaga wannan zai sa mutum ya kauce. Ana yin wannan idan mutum ana son a sa shi hanyar shirka, to yana iya bin hanyar dibara ya fita, ko da bai fito ma wanda ke so ya sa shi hanyar shirka garin da garin cewa kaza ba, shi dai in ya fita bai shirka ba, to fa ne. To amma idan shi wanda ake mu'amala da shi, shi ko al'amarin zai kai ga ya rinka imani da bokaye da kuma wannan biyan buƙata daga wani da ba Allah ba, to dole ne sai an bi hanyar da za a yi mai bayani saboda ya kauce, imani ne ya kawo daga wani. Wannan shi ɗaya ne abin da ya kamata. Shi mutum bai da laifi, ba a cewa dukiyar da ya ci ya yi haram, sannan ba a cewa mutum abin nan shi kuma ya zama mushriki shi ma babu. Mutum ya fita, illa ɗai ya kamata mutum ya bayani daga ba don wancan wannan imanin da gaskatawa ta da bokaye da kaza, sai ya gane cewa to lallai roƙon Allah ɗai yana biyan buƙata, kuma lallai Allah shi ke biyan buƙata. Wannan shi ne. Allah ya tattara. Subhanakallahumma wa bihamdik. Wa alaikum salam.
Wannan.